Sannan ga kuma azaban kabari, azaban kabari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta da kwana ya ce kabarin nan duhu ne gare shi dulum, kun tuna ko? Yace ba abin da ke haska kabarin mutum sai mene? Sai mene? Sadaka. Sadaka, a babin sadaka muka yi. Fitullu da solan kabarinka sadaka ce. In ka gane je kai ta yi, shikenan. In Allah ya sa kana da shi ka yi. Ba fan ka wadata ba, yanzu ba maganan wadata, ba wanda ke wadata sai wani da wani. Yanzu ana maganan kawai in ka samu ɗaya ne, wani ma ka bashi ɗayan ka haƙura gaba a dawo, tunda ɗan uwanka ne. Wato shi arziki a hannun mumini baya bakin ciki duk inda ya tafi, inda ya wurin mumini ne. Kuma arzikin da ke hannun ɗan uwanka mumini, in kana da gaskiyan imani baka bakin ciki da shi, saboda in dai mumini ne ka san abin da Allah ke so zai yi da shi, to dan me zaka jawo shi? Dan me zaka ji? Babu dalili, sai dai idan akwai cuta a zuciya. Amma babu. Ku duba sahabban nan sallallahu alaihi wasallam suka ce zahaba ahlud duthur bil ujur, ko ya nuna a cikin su akwai talakawa, a cikin su akwai mawadata. Talakawan ba sa ma mawadatan hasada, sannan mawadatan ba sa ma talakawan rowa. Shi yasa duk sai aka yi balance. To amma mu yanzu dan Allah haka muke? Ko da haka muke dai akwai ƙarancin masu haka. Ko da haka muke, tunda ba mu san gaibu ba, amma akwai ƙarancin masu haka din, akwai ƙarancin masu haka din. Yanzu in Allah ya maka wata ni'ima, ka san kullu dhi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya ba ni'ima kowace iri ne, in dai abin da za a gani a yi sha'awa ne, to akwai yan wutan ciki a kasansa. Akwai masu baƙin zuciyar da ba wai abin ba, in shi kanshi zai mutu za su yi murna. Haka duk wanda ke da ni'ima, haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Ni'ima duk abin da za a gani a ce rai tana so, to duk wanda Allah ya bashi ɗaya daga cikin waɗannan, to sai ya yi da gaske, dan a ƙasan shi akwai wuta da yake cin shi, ko ya sani ko bai sani ba. Sai dai abin da zai taimake ka, ka tsaya ma Allah kuma ka yi abin da Allah yake so. To wannan sahabban nan sallallahu alaihi ba su da shi.